Gwamnatin jihar Zamfara ta gudanar da wani gagarumin shirin tafasawa da bizne kwalaben alluran rigakafin cutar corona da aka ƙare aiki da su a zagayen farko na shirin gudanar da alluran rigakafin cutar ta corona. Babban jami'in da aka damƙa ma alhakin gudanar da shirin na tafasawa da bizne alluran rigakafin, wanda kuma shine sakataren zartarwa na hukumar kula da lafiya a matakin farko ta jihar, Likita Sama'ila Tukur, ya bayyana ma tashar WTV irin yadda aikin ya kasance.
Kamar yadda aka gani, ana process na boil and bury, wato a tafasa sannan kuma a bizne. In ka diba nan ana tafasawa, nan kuma akwai rami ƙasa wanda da zarar an ƙare za a binne allurai ne, a kwalaben allurai na rigakafin COVID-19 waɗanda muka ƙare da su. To ga ƙa'ida ana yin haka saboda a tabbatar da cewa abubuwan da aka yi amfani da su an tabbatar da an tafasa su, sannan an kuma zuba su ƙasa, an ruhe tare da siminti, an shahe wurin. To shine abin da ake ganin ana yi yanzu.
Likita Sama'ila ya shawarci al'umma da su guji al'adar amfani da kwalaben allurai, musamman masu sana'ar sayar da turare, don yin hakan na iya kawo matsalolin lafiya iri daban-daban.
Dalili shine su alluran da ake amfani da su, duk lokacin da aka ƙara amfani da alluran, su kansu kwalaben ba a son ana yawo da su, saboda wasu suna ɗaukar su suna wasu harkoki da su, kamar sayar da turare ko sayar da wasu magunguna ko wasu abubuwa. To muna so mu tabbatar da cewa irin waɗannan abubuwa ba su faru ba. Saƙonmu shine waɗannan abubuwa abubuwa ne waɗanda aka riga aka sani, allurai ne an yi su domin a yi maganin cututtuka da su. So idan inda aka zuba su, mazubinsu ba wuri ba ne na sayar da turare. Su masu sayar da turare akwai kwalabe daban na sayar da turare, su ya kamata a yi amfani da su. Saboda wannan tana iya zama hanya ta ƙara yaɗa wasu cututtuka daban idan aka bari ana amfani da su. Shi yasa za ka ga ba za a bari a yi amfani da su haka ba.
Lawal Alhatu, WTV, daga Gusau a jihar Zamfara.